Shaitan abokin adawa bani Adam ne, musamman musulmi, wanda ya ce Allah shi ne Allahnsa, to Iblis baya ƙyale shi. Waswasa ya zama na al'umma baki ɗaya yanzu mafi yawa. Kaga mutum ya ce, malam, ina yin waswasi, na faɗe shi zan kafirta. To ga maganin da manzana sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, kuma ga umarni ya ce mu yi. Kada zama ma mutum shi ka ga mutum ya shekara 5, shekara 6 ina wannan waswasi. Abin da yake zuwa mutum mici 5, mici 3 ya guje, amma ya zama jikin mutum kullu akan waswasin yake, to ba zai magana zance a jini ba. Kana suka fito cikin addini ne, ba dalilin da kullum a cikin waswasi kake. Waye harshe Allah, waye manzo Allah ma waye ake shi, wannan tunanin kafirai ne. Ya zo ma mumini farko jarabawa ne, shi sa manzo Allah ya ce shine mahdar iman. In kana tare da Allah fa so shaitan ya zai fara ma wannan waswasin, ka kare kansa, wannan shine sabagin imani. To amma kuma an nuna maka addu'an da za a yi, ka nemo istiaza, ka ce a'udhu billahi minash shaitani, amantu billah, falyantahi, shi ka guji kuma wannan tunanin. Amma kullu a cikin sa yake, to wannan ba jini ba ne, ba jini ba ne. Kullun a cikin wannan waswasin kake. Ka tashi waye harshe Allah, ka zauna waye tura annabi. In zan fada zai zama abu mai girma, ai to kafirci ka kama hanya kafirci. Amma babu shakka mumini musulmin kirki wanda yake da alama da son Allah da komai, tun wannan abu ya zo masa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce farko mutum zai zo ya ce waye harshe sama, wa aiki shaitan ne, waye harshe wa ne, har ya zo ya ce da ke to Allah gafa ya ce in yayi maka wannan shi ka ce amantu billah, maganin farko kinan, ce ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, falyantahi, to insanci wannan tunanin. Amma kullu a cikin sa yake kake, to ka yarda da abin da shaitan ya riga ya koya maka kenan. Annan ne zaka yi ridda ka fita cikin addinin musulunci. Ba yadda za a yi kullun a cikin wannan waswasin kake, a ce wai kai ba za ka iya fara ba. A'a, tun da ba addinin ka ba ne zuwa maka yi, kai yake shaitan ma, kamar da yake zo ya zuga ka kai zina, ya zuga ka kai wani abu, amma ya zama maka kullun a cikin sa kake, to wannan ba jini ba ne. Ina son ga yan wa wanda abubuwan ya gyarbe su, yake cewa hadasana Mahmud ibn Gailan kala hadasana Abu Nadr kala hadasana Abu Sa'id Mu'addib an Hisham ibn Urwa bi hadha isnad anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.